Har yanzu dai gashi na aiki muke lafiya lau, ba wani matsala, ba wani tangarɗa. Yanzu da a ce abin da mutane suka faɗa gaskiya ne cewa mutane sun yi yunƙurin hana mu, da ba za mu samu damar yin wannan aikin ba. Amma gashi ana aiki lafiya lau, ba wani matsala, kuma aiki sosai. Duk wani gini da wani mai kuɗin banza ya riga ya siya, mun riga mun kai shi ƙasa. Ginin da nake magana kango, ba nan gini wanda yake da mutane ko an riga an gaba, amma su ma za a biyo ta kansu. Amma yanzu an ba su dama ne saboda HE Abba Kabir Yusuf mai tausayi ne, don tausayinsa ya ga bara ya rage musu asara, mutane da kansu su zo su tattara kayansu, su kwashe kayansu don su samu su rage asara. Amma ta yaya za a ce mutum ban da kuɗin banza ne da shi zai zo ya sai gini a cikin makaranta, tsakiyar makaranta? To misali yanzu za a yi wani department din, a ina 'ya'yanmu za su yi, a ina ƙannenmu za su yi, a ina yayyenmu za su yi? Mu a karan kanmu idan za mu zo ƙarin karatu ko na ba, a ina za mu yi? Duk ko ina wannan bawan Allah ya zo ya riga ya siyar. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.